Lokaci kai tsaye a wannan tasha ta Ɗan Kullum Online TV mai watsa shirye-shiryenta ta kafar sadarwa ta Facebook da YouTube. Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci. Idan dai masu kallon mu kuna bibiyar mu a cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci, shiri da ke tattaunawa da 'yan siyasa kama daga matakin jiha da na ma ƙasa baki ɗaya domin yin fashin baki akan al'amuran da suka shafi siyasar jihar Zamfara da ma ta Najeriya baki ɗaya. Sunana Ishaq Muhammad Tukur Ɗan Kullum. Kamar kullum, a yau shirin Siyasa Rigar 'Yanci yana karɓar bakuncin Director General, wato DG, a hukumar nan ta Zamfara Information Technology and Agency, wato ZITDA, hukumar nan da aka kirkiro domin harkar yada labarai da kuma kere-kere na jihar Zamfara. Kuma muna tare da DG Muhammad Yahaya Tambura. Masu kallon mu, sai ku gyara zama domin ku ga yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. To madalla. Kamar yadda na muku shimfiɗa a ɓangare na farko na wannan shirin na Siyasa Rigar 'Yanci, a yau muna tare da wato Director General, wato Muhammad Yahaya Tambura. Barka daɗi, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Na maka barka da zuwa.
Barka da ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Masha Allah. Ci gaba ya zo, ko in ce ci gaba ana ta kan samun ci gaba. A ɗan lokacin da ya wuce kana matsayin mai ba gwamna shawara ta musamman akan wannan al'amuran suka shafi harkar technology na zamani, sadarwa ta zamani. Kwatsam sai kuma aka ji an ayyana ka a matsayin Director General a wannan ma'aikata ta ZITDA, wato ma'aikatar Zamfara State Information Technology Agency. Ya kaji a wannan lokaci?
Ta'uzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu sauraren mu na kusa da nisa da kuma 'yan jarida da ke tare da mu a nan, na muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ka ce, na ya kasance a matsayin mataimaki na musamman ga mai girma gwamna akan harkar fasahar sadarwa ta zamani, kuma daga baya cikin shekara guda bayan shekara guda Allah ya nufa ya mai da ni a matsayin babban darakta a wannan hukuma ta ci gaban fasahar sadarwa ta zamani, wato Zamfara Information Technology Development Agency, ZITDA a turanci kenan. A alal hakika na yi farin ciki da wannan ci gaba da ya same ni a matsayin babban darakta na wannan hukuma, domin nakan ɗauki cewa insha Allahu kamar na ƙara samun cikakken dama domin gudanar da wasu ayyuka wanda sun ka shafi tun daga policy making, decision making a wannan hukuma. Domin idan kana mataimaki na musamman ga mai girma gwamna, to za ka taimake shi ne akan shawarwari waɗanda ya kamata a kawo domin ci gaban ita wannan fasaha ta zamani. But idan kana director general, to kana a matsayin kamar chief executive officer na wannan hukuma, kana iya directing, kana iya making decision, kuma kana iya making policies domin ci gaban wannan hukuma ta sadarwa ta zamani a cikin wannan jiha. So alhamdulillah, na yi farin ciki da wannan, kuma ko da yaushe ina ƙara godiya ga mai girma gwamna akan wannan ci gaba da ya ƙara min a cikin wannan matsayi da na samu na zama babban darakta a wannan hukuma, domin in kawo mai ci gaban da yake tsammani daga gare mu, musamman mu matasa, ta wannan fanni na ci gaban fasahar sadarwa na zamani. Alhamdulillah.
Masha Allah. Mai girma DG, a kasancewar a ji al'ummar jihar Zamfara wasu za su yi ta jin wannan hukuma ta ZITDA. ZITDA. Amma kila wasu ba su san menene ayyukanta ba. Shin ko za ka bayyana masu kallon mu ayyukan wannan hukuma?
To alhamdulillah, kamar yadda masu sauraron mu za su iya ji ko su ji labari ko su ji gani ma, ita wannan hukuma an assasa ta domin ci gaban fasahar sadarwa ta zamani, wato information technology, a cikin jihar Zamfara. Ba ita a nan jihar Zamfara ita ce ta farko wannan hukuma da aka fara yi, wadda mai girma gwamna ya ɗaukaka darajarta a matsayin hukuma mai zaman kanta, wadda directly take ƙarƙashin kulawar shi, kamar yadda ka sani, kuma muna fadar gwamnati. So kuma wannan hukuma takan duba al'amurra Tun daga waɗanda suka shafi ita wannan fasaha da su masu fasaha da kuma al'umma wanda ke sha'awar cewa su ga sun samu ci gaba ta wannan fanni. To ita wannan hukuma gaba ɗaya abin da take a ƙoƙari kacokan shine ta ga cewa ya za a yi ta bunƙasa fasahar sadarwa ta zamani a cikin wannan ƙarni.
Masha Allah. Masha Allah.
Domin idan kuka duba, kamar yadda mai saurare zai iya bearing witness cewa duniya yanzu tana tafiya in a global digital space. So dole ne yanzu you cannot do without technology. Baya abin da zaka iya yanzu ba technology.
Ƙwarai.
So kaga samun wannan hukuma to ya ƙara ba mu damar cewa to al'ummar jihar Zamfara suna amfana da wannan ci gaban ta fannin shi wannan technology, wannan fasaha ta zamani, domin yana da ga cikin wasu sassa waɗanda suke ƙara fitar da al'umma cikin talauci kuma su samu sauƙin al'amura na rayuwa a cikin gudanar da sha'aninsu.
Na'am.
So wannan hukuma kacokan abin da ta sa gaba shine ci gaban bunƙasa fasahar sadarwa ta zamani a cikin al'umma, tare da samun mutane su samu gurabu na yin wasu abubuwa na fasaha kuma su amfana da su, kuma har su samu aiki na cin gashin kansu.
Na'am.
So abubuwa da dama mandate ɗin wannan hukuma ko shawarar wannan hukuma suna da dama waɗanda doka ta ayyana kusan 23, waɗanda akwai gehen ICT infrastructure, ya za a samu gurabu waɗanda mutane za su dinga zuwa suna amfani da wannan wurare domin ci gaban ita wannan fasaha.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma akwai irin su al'umma yadda za su samu irin wannan skills ɗin, wannan digital skills ɗin da ake magana, wannan technology skills ɗin, wannan fasaha su same ta. In baka da ita, in baka da ita a koya ma ita kuma ka ga ka yi amfani da ita ɗin.
Fasahar zamani. Na'am.
Na uku kuma ya za a yi gwamnati ita kanta ta samu sauƙi wurin al'amura gudanar da sha'anin mulki nata ta hanyar ita fasaha, domin akwai wasu na'urori yanzu da ba sai ka dinga amfani da fefofi ba, kuma da samun privacy, sannan kuma da wurin gurabun a aje bayanan sirri a cikin na'urori. Ita kanta gwamnati tana iya amfani da irin wannan. Sannan kuma dai suna abubuwa dama wa'anda wannan hukuma ta sa gaba akan wa'annan.
Masha Allah. Da yawa.
Amma wa'annan guda uku kamar yadda na ayyana su ne mafi a'ala kuma su ne mafi ginshiƙen wannan hukuma, shine bunƙasa al'umma akan fasahar zamani, samar da gurabu na yin aikin fasahar zamani, sannan kuma da sauƙaƙa ma gwamnati ga al'amuranta, wato digital e-government kenan na al'amuranta na sha'anin mulki.
Na'am. Na'am.
So wannan kenan.
Mai girma DG, a can an ga shiraruwa, mai girma gwamna ya ga shiraruwa da ka ƙirƙiro da su na ci gaba, wanda shi dalilin haka ne yasa ya ƙara ɗaukaka wannan hukuma a mai zaman kanta a yanzu a jihar Zamfara, kuma har ya kawo ka kusa gare shi domin ku yi aiki tare. Shin a wannan hukuma a yanzu akwai wasu shiraruwa da ka ƙirƙiro wanda za ka gabatar wa al'umma waɗanda za su taimaka wa matasan jihar Zamfara?
To alhamdulillahi, kamar yadda mai saurare zai iya gani kuma zai iya shaidawa, mun yi shirarwa da dama tun ma ina mataimaki na musamman a wannan fanni, kuma da Allah ya bani wannan matsayi kuma mun ci gaba inda muka tsaya. So ayyukan da muka yi a cikin wata 8 ina mataimaki na musamman, to mun amfani al'umma ta gehe daban-daban. Kuma kamar yadda na ambata, abubuwa guda uku wanda muka sa gaba shine ICT infrastructure. Mai saurare zai tabbatar da cewa mun samar da gurabe na wannan ci gaban fasahar sadarwa ta zamani domin al'umma su amfana da waɗannan wurare, tun daga e-learning center Gusau, wadda haɗin gwiwa ce da federal government, da kuma sassan wasu secondary schools da kuma institutions da muka ba tallafi na samun ICT center inda babu. So mun yi ayyuka da dama. Sannan kuma yanzu haka muna kan shirin cewa dukkanin higher institution ɗinmu, shine manyan makarantu na gwamnatin jiha, za mu gabatar masu da abin da ake cewa ko laptop, na'ura mai ƙwaƙwalwa, ko kuma tablet, waɗanda ɗalibai za su samu sauƙin yin karatu a cikin waɗannan makarantu.
To, eh.
Alal haƙiƙa a yanzu nan da nake magana mun samu ma ZACAS tablet 100, wanda ba daɗewa ba insha Allah za a deploy.
Na'am.
Har na gabatar da wannan takarda, za ka iya gani.
Na'am.
Na gabatar da shi provost na wannan approval ɗin, wanda haɗin gwiwa ne, tallafi daga federal government.
Eh, na.
Mun samu ma Abdu Gusau. A FUG su Abdu Gusau su ma laptop, su ma tablet 100 tare da wireless internet. A Federal University Gusau, saboda tana cikin University Gusau, mun duba cewa suna buƙatar internet.
Saboda ba su da intanet a cikin wannan makaranta, kuma ɗalibai sukan sha wuya sai sun zo cikin gari neman browsing ko wasu abubuwa da sauransu.
Browsing ko wasu abubuwa.
So su ma mun yi ƙoƙari mun samu masu da intanet ɗin nan. Kuma yanzu haka idan ka je FUG da na administrative block inda VC da kuma wancan wuri inda library ɗin da kuma inda ICT center ɗin suna da access na internet, ya ka baka password kuma ka yi wannan. Kuma duk ƙoƙarin mu ne a tare da gudunmuwar mai girma gwamna a samar da wa'annan ayyuka na more rayuwa na kuma ci gaban ilimi a gehen fasaha sadarwa ta zamani. So mun yi ƙoƙari mun yi wannan gabatar da wa'annan ayyuka. A gehen gwamnati kuma muna nan muna ƙoƙari, kamar yadda ka sani, muna sauwaƙa ma gwamnati ayyukanta ta hanyar fasaha, domin dole ne mu samu ma gwamnati na'urori waɗanda za ta dinga amfani da su domin a samu sauƙi, a rage al'amura na almundahana, sannan kuma ya zama da cewa akwai transparency, akwai accountability, kuma mutane za su samu natsuwa cewa gwamnati ga shawarar da take yi, kuma lalle ba na ƙarya ba, ga su a intanet, kuma kana iya samun bayananka cikin sauƙi kana gida.
Kamar DG, ban tare lumfashinka ba, a kwanaki na ga kamar ita wannan hukuma akwai ayyukan da ta yi ma jihar Zamfara na katin nan na shaidar katin zama ɗan jam'iyya wanda aka yi shi a online. Na kamar wannan ma'aikata tana, wannan hukuma ta yi ruwa ta yi tsaki, ta zama jaruma wurin gudanar da wannan aikin. Na gani ƙwarai da gaske.
To Alhamdulillah, kai ma ga ka faɗi cikin ayyukan da muka kawo na ci gaba. So ayyukan na da yawa. Wannan research da aka zo na APC, muka duba cewa ok, na farko mu samu matasan mu aiki. Mai girma gwamnati a samu matasa domin masu fasahar sadarwa su zo su yi amfani da wa'annan damammaki da aka samu su yi registration din APC. Idan aka yi shi a Word, mu kuma za mu sarrafa shi ya koma online, kuma ya zama cewa akwai shi database. In yanzu na baka password da ka shiga, kana iya gane in kai member ne na APC.
Na'am, muna magana kan shirarruwan da kuka kirkiro a wannan jiha. Me za ka kara mutane waɗanda shirarruwa kuka kirkiro a wannan jiha a lokacin da ka dawo wannan ma'aikata, wannan hukuma?
To alhamdulillahi, kamar yadda kake bibiyan ayyukanmu na wannan hukuma, mun yi ƙoƙarin mu gabatar da shawara irin waɗanda suka shahi sauwaƙa ma hukumomi na cikin gwamnati da kuma masu zaman kansu su samu access na intanet, domin mu samu digitization processes da muke yi da ayyukan da muke yi, muna iya linking ɗinsu, al'umma suna iya linking ɗinsu. Daga cikin abubuwan da muke yi kamar yanzu Transparency, kamar yanzu Gold City FM, mun yi ƙoƙari mun samu masu da internet facilities wayanda ziyarar da na yi satin da ya wuce daga abin da suke da su, muka yi assessing, sai muka duba abubuwan mu da ga hukuma wanda za mu bayar.
Transparency.
Yanzu za mu kai masu a ko da ka shigo wannan ofis ɗin kila kaga kaya a gefe.
Na ga kaya ƙwarai da gaske.
So wa'annan kaya na wannan wuri ne wayanda hukuma za ta kai a sa, kuma ya zama da cewa duk program ɗin da take ina ga za ta zama da cewa a gidan rediyo na farko mallakar gwamnatin jihar Zamfara wadda za ta dinga live streaming. Duk inda ake program live suke yi, kuma a dinga streaming shi online ga dukkanin platform. So ba za su iya haka ba sai suna da internet accessibility da kuma networking facilities. So wa'annan na'urori duk mun sawo su, kuma za mu kai a sa musu domin su amfana da wannan. Daga cikin shawarwarin da muka ƙoƙari muka yi, a mun ba mai girma gwamna bisa da shawarar da muka bayar, mun ce mai muna buƙatar virtual library ko virtual hall wa'anda za mu dinga wasu shawarwa daga America, daga Ingila, daga dukkanin ƙasashe, ana iya connecting a samu wannan horaswa cikin sauƙi kuma al'umma su amfana, wanda a cikin fadar gwamnati yana gina mana a befitting hall da virtual hall ɗin da kuma server hall ɗinmu, room ɗinmu wanda za mu sa wannan duk gadget ɗin da muke da shi, wanda kusan abin da zai kusan kai miliyan 100 a kan wannan aiki. Kuma za yi zamana cewa babu wata data center da tafi wannan wadda mai girma gwamna yake gina mana a cikin jihar Zamfara, wadda duk arewa mun auna cewa idan aka gama wannan aiki, wannan data center ɗin za ta zama the best, wadda za ta zama the best a dukkanin arewa
Arewa
maso yamma a cikin wannan ƙasa. So alhamdulillahi, duk cikin shawarar da muke ƙoƙari mu yi ne na e-government, a sauwaƙa ma al'amuran gwamnati domin al'umma su amfana da abubuwan da ake yi da kuma su kansu hukumomi masu zaman kansu. Kuma insha Allah muna kan ƙudurin cewa dukkanin hukumomi na guda guda za mu zakalo su, kamar yadda muka ɗauko irin Gold City FM, za mu ba da wannan gudunmawa, domin Gold City FM ta ma mallakar gwamnatin jiha ce, kuma mai girma gwamnati shi ya tada ita, ya so musu kayan manya aka sa wannan wurin. To kaga kayan da aka sa, muna so mu yi complementary effort ɗin shi, sai mu ba su abin da ya shafi namu technology, kila technical assistant da kuma irin internet facilities ɗin kamar da na ambata da sauran abubuwa da za mu ba su. So alhamdulillah, kan wannan muke. Kuma kamar yadda ka gani, muna nan muna ƙoƙari muna bi A dukkanin sassa na gwamnati su ma mu ga abu gudunmuwa da za mu ba su, tun daga gehen shari'a, judiciary, da gehen legislative. Yanzu haka legislative in ka je suna da internet facilities. Duk wanda ya je na iya shiga a kafa, yana iya shiga a cikin na'ura.
Wato irin waɗannan tsare-tsare irin na ƙasashen waje ɗin nan ne.
kuma yana To ai abin da kamar yadda ka ji ana kiran Zamfara digital Zamfara. To insha Allah muna fata nan gaba gwamnan mu, kamar da muke kiran shi a matsayin digital governor, to insha Allah dukkanin sassa za su amfana da wannan technology, wannan fasaha da ake ta magana. Wannan digitalization din insha Allah zai shiga dukkanin sassa, tun daga ɓangaren shari'a, ɓangaren majalisar dokoki, ɓangaren gwamnati ita kanta executive, sannan da kuma al'ummar jihar Zamfara na wannan ayyuka. Kamar yadda ka sani, Zance ma tana cikin hukumar da ita ma muka engage. Yau Zance ma tana da call center wadda duk inda mutum yake, saboda shi wannan executive secretary Abdul Shinkafi ya yi ƙoƙari ya ga cewa za a yi shi ma ya yi digitizing processes na wannan hukuma, ya engage in mu, kuma mun yi ƙoƙarin ba da technical assistant wanda yau suna da call center. In ka kira 0188881 100 za ka samu, kuma za ka samu wannan complaint ɗinka da za ka yi duk inda kake a cikin jihar Zamfara, za ka samu response daga wannan complaint. In ka duba, mun yi ƙoƙari su ma wasu hukumomi, musamman irin wannan Ministry of Commerce, su ma muna da muna ƙoƙarin shirin yadda za mu sauƙaƙa ma 'yan kasuwa domin ya zama da cewa a online suna iya samun sauƙi su samu shirarwa da gwamnati kuma su amfana da su. So muna nan muna ƙoƙari duk mu yi a dukkan waɗannan hukumomi domin mu yi. Mu ma kamar yadda ka sani, mun samu gwamnatin tarayya bisa jagorancin mai girma gwamna cikin duk shirye-shiryen da muke yi cewa akwai emergency call center. Ko yaushe al'ummar jihar Zamfara su yi amfani da wannan emergency call center ɗin 112, wanda duk lokacin da wani abu ya faru, ko gobara, ko matsalar tsaro da muke fama da shi, ko kuma rashin lafiya, duk abin da kake tunani, da ka kira wannan number 112 za su ɗauka, kuma za su kira wa'annan hukumar da ta shafa, ko gefen asibiti ne, ko gefen Road safety accident ne, ko gefen matsalar tsaro ne, za su yi responding nan take da ka kira, kuma ba tare da an ci naira ko ɗaya ba. Tana nan a cikin wannan jiha, kuma ƙoƙarin mai girma gwamna ne wanda ya nemi ministan sadarwa aka samu wannan hukuma. Tana nan ta ɗauki kusan ma'aikata 70, wanda dukkanin al'ummar jihar Zamfara su ne suke amfana da wasu a ran, har ma wasu daga Sokoto sun samu wannan amfani domin su yi aiki a cikin wannan sashe, domin a samu tallafi da ake so a samun ma al'umma wurin sauƙin communicating ga waɗannan hukumomin da za su kawo musu ɗauki. Insha Allah wannan hukuma tana cikin al'ummar jihar Zamfara su ci gaba da amfani da wannan namba ta 112 domin samun agajin gaugawa kamar yadda muka ta shelawa kwanakin baya da suka wuce. So shawaran suna da yawa, alhamdulillahi, sai dai mu gode ma Allah kuma mu ƙara gode mai girma gwamna bisa da namijin ƙoƙarin da ya nuna akan wannan fanni da kuma gudunmuwar da yake ba mu koyaushe. Bai bacci, duk lokacin da muka neme shi zai yi call attention din kuma ya ce a je a yi kuma a gabatar da wannan aiki kamar yadda ya tsara. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala.
Kasancewar dukkan irin wannan hidima da aka ce an yi ko ake kan yi na samun ci gaba da waɗannan shiraruwa, ba za a rasa 'yan wasu 'yan matsaloli ba ko wasu 'yan ƙalubale da aka fuskanta. Shin a DG, a zuwanka wannan hukuma, ba wasu 'yan ƙalubale da ka fuskanta a zuwanka wannan?
To alhamdulillah, kamar yadda za ka sani kuma za ka iya shaida, duk lokacin da aka ce an buɗe hukuma sabuwa domin wani aiki, to za ta haɗu da ƙalubale. Kuma ƙalubalen nan idan mu muka yi ƙoƙari, muka mai da hankali, muka yi committing kan muka dage, to insha Allah za su wuce. Ni na fi kallon nasarorin da muka samu a wannan hukuma. Duk lokacin da na zauna da 'yan jaridu, ban cika so in faɗi matsaloli ba, domin in na faɗi matsaloli to kamar na karya ne, kamar ba zan iya a overcoming ɗinsu ba. To shine a bature na cewa if you want to overcome the challenges, you need to be more dedicated and more committed. Kuma you don't need to buy, kamata ma ka kawo su a gaban ka ba. So za ka ga cewa nasarorin da na samu sun shaye ƙalubalen da ake fuskanta, kuma ba za a iya samun ba za a iya rasa ƙalubalen ba a ciki.
ƙalubalen da aka fuskanta. A gurguje,
Amma dai gaskiya sun dan shaye su. Don haka ban kallon cewa su ƙalubale, domin muna samun gudunmawa daga wurin mai girma gwamna. Mai girma gwamna ko da yaushe yana supporting ɗinmu, yana ba mu gudunmawa akan da ya za a yi wannan hukuma ta tashi tun daga yadda aka faro ta, ta zama hukumar da za ta tsayu da kanta kuma ta yi shirarwa waɗanda za su taɓa al'ummar jihar Zamfara. Domin kullum gurin mai girma gwamna, idan muka zauna muka magana da shi ko ya ba mu aiki muka yi, shine ya za al'umma su samu sauƙi gehen fasahar sadarwa ta zamani, ya za a yi al'umma su samu ayyuka Gehen fasahar sadarwa ta zamani. Ya za al'umma, ma'aikatan gwamnati su samu sauƙi wurin gudanar da aikinsu gehen fasahar sadarwa ta zamani? Ya za a yi mata da a gidaje da iyayenmu mata da ɗalibai mata su samu sauƙi ta gehen fasahar sadarwa? Shi yasa muka yi ƙoƙari da mata da iyayenmu da ma ɗalibai da ma malaman makaranta, duk muna da ajandodin da muka yi ƙoƙari muka shirya za mu ba su wannan gudunmawa ta gehen fasahar zamani, domin mai girma gwamna ya ba mu dama kuma mun sa shi cikin budget ɗinmu. Kamar yanzu za ka iya ganin wannan budget ne. Wannan budget ne wanda aka yi na wannan shekara. Idan ka duba za a ga abubuwan da muka yi, za a ga diba page 26, abubuwan da muka yi shirya za mu yi, to kusan sun shahi kowane ɓangare na al'ummar jihar Zamfara. Kuma mai girma gwamna ya ba mu dama kuma muna da provision din. So kaga yanzu in ba dan mai girma gwamna ba da so ne da jajircewa ta nasa wannan hukuma ta amfani al'ummar jihar Zamfara, ba za mu samu budget ɗinmu ba mu yi scaling ɗin shi har mu samu mun sa shirarwa na musamman domin su amfani al'umma. Akwai shirarwan secondary schools, akwai na primary schools, akwai na jami'o'i da muke da su a cikin jiha, akwai training da retraining na malamai wanda za mu yi gehen fasahar sadarwa su iya wannan na'ura mai ƙwaƙwalwa, akwai na gehen secondary school, na gehen ɗalibai su kuma da jami'a, sannan kuma akwai gaba ɗaya na ma'aikatan gwamnati waɗanda za a ba wannan horaswa ta musamman domin su amfana kuma su iya amfani da wannan fasaha. Domin duk lokacin da muka kawo na'ura, to muna ƙoƙarin mu ga cewa mun kawo ta kuma ba a yi misusing ɗinta ba, waɗanda aka ba suna iya amfani da ita. To dole sai mun ba su wannan horaswa domin su samu su
Wato tsarin ku kai DG, akwai tsarin da na sani irin na ƙasashen waje kamar America, irin wata jiha da ake cewa San Francisco. Irin waɗannan tsarin za ka ga cewa tsari ne wanda aka kawo a wannan gwamnati, kuma sannan tsari ne wanda sauran jihohi ba su aiki da irin wannan tsari.
Tabbas.
Kuma tsari ne wanda niga kamar yadda kai bayani, wanda niga wanda zai sauƙaƙa al'amura, zai kawo ci gaba a jihar Zamfara.
Tabbas.
Daga ƙarshe, mai girma Tambura, wani irin fata alheri gare ka ko kuma kira gare ka ga al'ummar jihar Zamfara, musamman domin samun haɗin kai wurin gudanar da waɗannan shirarwa?
To, kamar yadda nake ƙoƙarin in kira ga al'ummar jihar Zamfara shine su yi ƙoƙari su ba da gudunmuwa ta goyon baya domin ganin cewa wannan ƙuduri na mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, shugabanmu kuma jagoranmu na wannan jiha, kuma wanda ko da yaushe sha'awa ta cewa ya ga za a yi hukumar ta samu ta amfana da al'ummar jihar Zamfara. To ya kamata al'umma su na farko su fahimci wannan hukuma kamar yadda na ambata daga farko, menene ainihin, menene makasudin ma kawo wannan hukuma, ƙawata, sannan menene shawaranta. So da suka san programs ɗin da activities ɗin, to muna buƙatar gudunmuwarsu ta ba da goyon baya domin a ga an ci wannan nasara da ƙuduri na mai girma gwamna. Abu na biyu kuma, al'ummar jihar Zamfara su yi ƙoƙari su ci gaba da fata alheri da addu'a na musamman domin ganin wannan guri na mai girma gwamna ya ci gaba kuma ya samu nasara, domin yana ƙoƙari, wannan hukuma tana ƙoƙarin ta ga cewa ya za a yi nan gaba mutane su iya dogara da fasahar sadarwa ta zamani da fasahohin da muke da su a duniya da ƙasa, sun amfani da su kuma sun samu amfani gare su da iyalinsu ba tare da sun nemi aiki ba, ba tare da sun zama liability ga gwamnati ba. So ko da yaushe muna kira ga al'ummar jihar Zamfara su ba mu goyon baya. Mu dai kamar yadda kuka sani kuma kuka ga mu amfani sassa da dama dan cikin shekara 1 zuwa 2 da aka kawo wannan hukuma, cewa to insha Allah za mu ci gaba da dagewa domin mu ga cewa ƙudurin mai gidanmu, babanmu, mai girma gwamna jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawalle ya cika. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba sai mun tabbatar da cewa dukkanin shirarruwan da muka tsara ko muka sa a cikin budget ɗin muke da su a provision ɗinmu, mun ci gaba da aiwatar da su daki-daki, ɗaya bayan ɗaya, amma sai an yi hankuri domin cewa dambun yana da yawa. Za a ga cewa 'yan secondary school za su kira mu, 'yan jami'a za su kira mu, al'umma za su kira mu, sannan kuma student, malaman makaranta suna so su ma ba su wannan horaswa. To abun daki-daki ne. Kamar yadda muke ƙoƙari yanzu, muna nan muna ƙoƙarin muna strategic plan na wannan ma'aikata. Za mu yi shi na 2 years ko na 3 years. Idan muka kammala shi, za mu yi ta al'umma za su gan shi a yanar gizo, domin duk ayyukan wannan hukuma to ayyuka ne waɗanda kana iya samun su a yanar gizo. Yayin da ka je ka duba zidda.info.news, za ka ga cewa duk ayyukan da muka fara tun daga farkon wannan ma'aikata kana iya samun su. So ci gaban mu yana nan akan internet, kuma al'umma suna iya duba su.
Akwai shafuka na Facebook, Instagram,
YouTube su wa'annan duk suna cikin shafukan da muke ƙoƙarin muna update al'ummar jihar Zamfara su ga cewa abubuwan da wannan hukuma take yi da kuma nasarorin da muke samu. Shi yasa sometimes nasarorin saboda suna da yawa, to duk yadda gaba da muka kawo sai mu yi posting ɗinsu domin al'umma su shaida kuma su ga ayyukan da suka su Allah ya aza muna mun gabatar da su kamar yadda ya kamace.
Yadda ya kamata, kuma kamar yadda mai girma gwamna yake da guri a wannan ma'aikata. Ko da yaushe gurin mu mu ga al'ummar jihar Zamfara ta ci gaba. Ko da yaushe gurin mai girma gwamna ya ga al'ummar jihar Zamfara sun amfana da wannan hukuma ta gehen fasahar sadarwa ta zamani da kuma ita na'ura gaba ɗaya ta mai ƙwaƙwalwa, al'umma sun samu wannan fasaha kuma sun samu wannan ƙwarewa domin jihar mu ta zama a kan gaba. Kamar yadda ka ce yanzu, in ka duba su jihohi ba su koru ba. In ka duba jihar Zamfara, wani kansu da muka tai, jihar Zamfara ita ta yi na ɗai a kan fasahar ci gaban al'umma gehen fasahar sadarwa. Mun yi training na mutum 100 gehen gyaran waya da gehen ita kanta kwamfuta, na'ura mai ƙwaƙwalwa. Mun koya ma mata a training, mun zo mun koya ma maza matasa kusan 300 da wani abu training a yanar gizo lokacin corona. So al'umma dai, da statistics ɗin da aka duba duk Najeriya, including Lagos da irin Kaduna, babu wata Har Lagos.
Har da Lagos.
Sai suka yi mamaki, suka ce, "To ya aka yi haka?" To jajircewa mai girma gwamnati
To babban birnin tarayya Abuja ba.
To ba mu ganta Lagos ba ta yi ba.
Sannan mu kun dai gaya da wannan tattaunawa tamu ta kasance tare da Muhammad Yahaya Tambura, babban darakta a ma'aikatan nan, a hukumar nan ta Zamfara Information Technology Development Agency, wato ZITDA, wata hukuma da aka kirkiro domin ci gaban jihar Zamfara. Masu kallon mu, za ku iya bibiyar mu a shafin mu na Facebook da YouTube Dan Kullum TV domin ganin wasu shirarwa. A madadin shi kan shi da ya ba mu lokacin, sai kuma waɗanda suka taimaka mani wannan shiri ya zo muku yadda yake kai tsaye a wayoyinku. Ni da na shirya na gabatar, Ishaq Tukur Ɗan Kullum Gusau, nike cewa ku tare mu a wani makon. Na bar ku lafiya.